I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, inda Chelsea ta ƙara zagi damtse domin ganin cewa ta sami tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Za mu dubi bayanai daga wannan kara insha Allahu tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, Manchester United da Chelsea, kafin kuma mu dangana wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a wannan ɓangare za ta tunkari Crystal Palace. Kuma za mu dubi yadda wannan wasa zai kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu a nan ma, tare da kalaman mai horaswa Pep Guardiola da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Kazalika a sansanin Real Madrid nan ma za mu tsinduma domin mu ji ƙoƙarin da ƙungiyar take domin ta inganta tawaga kafin sabon mai horaswan ta shigo, kuma kafin a tunkari gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi ko shakka babu. Za mu dubi bayanai a cikin sansanin Real Madrid, yunkurinta na inganta tawaga ko shakka babu. Kafin kuma mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, nan ma mu ji shirye-shiryen su na tunkaran karawarsu a ƙarshen makon nan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United, a daidai lokacin da mai horaswa Mikel Arteta ya gana da manema labarai ko shakka babu. Za mu dubi bayanai kan shirye-shiryen ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokaci na tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa ko shakka babu. A ɗaya ɓangaren sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wacce ita ce zakara a wannan kakar a gasar ajin Premier, nan ma muna ɗauke da bayanai gabas da yamma, kudu da arewa a cikin sansanin ƙungiyar, musamman kan yunƙurin ƙungiyar na inganta tawaga nan ma domin shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Za mu dubi bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool insha Allahu, mu ga yanayin wainar da za a toya ƙwarai da gaske a wannan ɓangaren a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Kafin kuma mu dangana birnin Barcelona, sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci da ta yi bikin samun nasarar lashe kofuna guda uku ƙwarai da gaske a wannan kakan, inda kamar da ka sani ta kammala lashe gasar cin kofin La Liga a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, kuma shine abin da ya taimaka ƙungiyar ta samu ta yi biki tare da magoya bayanta na lashe waɗannan kofuna ƙwarai da gaske a cikin babban birnin Barcelona. Za mu shiga cikin sansanin ƙungiyar mu kawo maka bayanai ɗaya bayan ɗaya dangane da yadda wannan biki ya kasance ko shakka babu, tare da kalaman wasu daga cikin 'yan wasan ƙungiyar da kuma bayani kan makomar mai horaswa Hansi Flick da kuma kalaman shugaban ƙungiyar shi ma karan kansa Joan Laporta, domin ganin cewa ya jaddada wata aniya da yake da shi a cikin zuciyarsa a daidai wannan gabar dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Za mu dubi waɗannan bayanai ɗaya bayan ɗaya a daidai wannan lokaci a cikin wannan faifan bidiyo domin ganin cewar mun warware maka bayanin tare da tabbatar maka da abubuwan da suke faruwa a duniyar ƙwallon ƙafa ba tare da an barka a baya ba ko shakka babu. To, a daidai wannan lokaci kamar yadda kaji, tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi biki. Kuma Nura Waila da ƙwarai da gaskiya turo saƙon sa yake wannan sako na domestic treble ne ko shakka babu, a hau kai a zauna domin ganin cewar an ci gaba da ka bayanai daga sassa daban-daban a wannan shafi ko shakka babu. Nura Wailare na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, muna godiya 100% ko shakka babu da wannan sako naka da shigo a daidai wannan lokaci. Na ga Alhassan Musa yana tambaya wai akwai mutane da suka yi alkawari na cewar idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta lashe gasar cin kofin La Liga ko gasar cin kofin Zakaru za su ba da sako na musamman ko shakka babu asusun kurra zai cika. Sun watse ne. Ba su yi tunanin Barcelona za ta ci wannan kofin ba ne, kuma na gane haka. Abubakar Ibrahim ne da shi da Bello CR7 ai. Na riga na sani, na musu shiru ne kawai na kallon su gabaki ɗaya. Watsewa suka yi, ba su taɓa tunanin Barcelona za ta samu nasarar lashe ɗaya daga cikin kofunan ba ne. Yanzu an bar su a mataki ne na shiga cikin damuwa saboda abin ya riga ya faru kuma an riga an wuce wajen. Amma abin da muka sani shine shi alƙawari kaya ne. In dai ka ɗauka sai ka cika shi, shine kawai abin da za mu jaddada musu a daidai wannan lokaci. Ku rabu da su, su ji da Madrid ɗinsu a daidai wannan gabar. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, karawanta da ina Chelsea. Alhajin Allah, an binne manyu kuma duk a an binne manyu. Kafin wasan Shayu Ahmad ya zo yana ta min baki yana ta bayani bari su doke Chelsea za su da kan matakin nasara, waya mutu waya dawo waye waye kaza kaza. Nace to ai shikenan sai mu zuba ido mu gani. Yana ta min bayani za su je su samo min mata wanda za su aura min kaza kaza, wanda ba za ta yi kaza ba za ta. Nace masa to ƙarshe ma gabaki ɗaya matan yar manyu ne. Shikenan, kuma da gaske yanzu tsakani da Allah yar manyu ne yanzu. Haka nan ana nan ana fafata da ba ta labari da ma tace to yanzu ita ma ya ta ƙare da ni.
Balle kuma waɗanda ake fafata da su dama maza ne, an riga an saba kaiwa da komowa. Na ce to ke ma dai kya gaya musu, ke ma dai kya gaya musu. 'Yan Madrid ma ya ga ɗaya daga cikin sana cewa za su samu mata 'yar Madrid. A ba na so gaskiya, ba na so ku samu 'yar Barcelona da za ta dinga ɗauko rigar Lamine Yamal. Ita ma wannan da take gadara da manyan na ba ta rigar Lamine Yamal, na ce ta ajiye wannan ta dinga sawa daga lokaci zuwa lokaci, saboda wannan shine makomar ƙwallon kafa. Yawwa, na ma ga mata tun kafin a ji ko ina. Kai, Roy Keane, tsohon kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United yanzu babu abin da suka iya. Billahi da zai ce ba su iya komai ba. Abin da ba yake ne cewa ba su iya komai ba. Na ce to wai ku tsaya ma mu dubi kalaman wannan bawan Allah, tsohon kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United Roy Keane a daidai wannan lokaci. Nace to wai me suka iya ne a filin wasa? Na suna tambayi kaina. Nace idan ka duba zaka ga ba sa iya zira ƙwallo, ba sa iya tare gidansa a hana a zira musu ƙwallo, ba sa iya mamaye wasa su riƙe ƙwallo su hana abokan karawa su ganin ƙwallon ba, ba sa iya komi. Su dai kawai suna buga wasanni ne domin cika lambobin ka'idojin wasannin da aka rubuta za su buga shi kenan. Abin da yake faruwa kenan yanzu haka a cikin sassanin ƙungiyar a gasar ajin Premier, dan wasa takwas ba su yi nasara ba a wannan gasa baki ɗaya. Kai, alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United rabanta ta yi nasara a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila ana maganan wato an kwana biyu ko shakka babu. Abin da zai burge ka shine tun daga ranar 26 ga watan Janairun 2000 wato 25 ɗin nan Manyu nasara biyu kacal take da shi akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Ipswich Town da Leicester City. Su ne kaɗai jerin ƙungiyoyi da suka doke guda biyu, wanda wannan ƙungiyoyi yanzu haka sun dangana gasa mai daraja ta biyu a ƙasar Ingila. Kuma lokacin da suka samu wani nasara na ƙarshe a watan Janairu sun doke Fulham ne da ci tak mai ban haushi, wasan da Lisandro Martinez ya zira wannan ƙwallon. Malam Ruben Amorim ya dai shigo yana ƙoƙarin dafa dafa a dafa a taso, duk da ba a sa ɗora masa laifi ga baki ɗaya kan kafaɗinsa ba, amma shi ma ya ba da tasa gudumawar. Amma kuma gudumawar tasa yanzu za ta kasance idan har a shekaru masu zuwa ya shawo kan matsalolin, tabbas an ci ribar wannan wahalan da ake sha a cikin sassanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Manchester United tabbas kana iya cewar an samu ci gaba daga karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United bayan gargaɗi da mai horas da 'yan wasan yi na cewar ƙwarai da gaske wannan karawa tana iya sawa ya sauya wasu daga cikin 'yan wasa da yake sa ran cewar za su buga masa karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa. Bayan an karkare wasan, Ruben Amorim ya ce wannan karawa ya taimaka masa ƙwarai da gaske domin ganin cewa ya zaɓi 'yan wasan da suka dace don su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a wannan wasan ƙarshe da za su murza a gasar cin kofin Europa a ranar Laraba mai zuwa. Ya ce ya kalli abubuwa ne ta hanyar da ya dace, ya kuma kalli abubuwa da kyau, kuma ƙungiyarsa a wannan karawa ta sa jiki an yi gasa da ita ƙwarai da gaske, kuma tabbas babban damuwar ta shine rashin zura ƙwallo, kuma mai horo sun ya bayyana cewa a gasar cin kofin Europa suna zura ƙwallo a raga ko shakka babu. Ya ce za su shirya tunkaran wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa ko shakka babu, kuma za su yi ƙoƙari domin ganin cewa sun taka rawar gani ƙwarai da gaske a wannan gasa tare da lashe shi baki ɗaya daidai wannan lokaci. Amorim ya bayyana cewar ƙwarai da gaske wannan wasa da suka murza wasa ne wanda ya dace su fafata shi dama domin su karkare shirye-shiryensu na tunkarin wannan wasan ƙarshe da za su murza a gasar cin kofin Europa kamar da mai horo sun ya bayyana. Ya ce gwamma 'yan wasan su su buga wasa akan su zauna sama da kwanaki 10 ba wani abu da suke yi domin ganin cewa sun dawo filin wasa a karawa da Tottenham din. Ya ce wannan bai dace ba, don haka ya ji daɗi da suka buga wannan wasa, kuma mai horoson ya tabbatar da cewa babu wani bayani na sabbin raunuka a cikin sassanin ƙungiyar. 'Yan wasa da ya cire Luke Shaw, Bruno Fernandes da Carlos Casemiro duka ya fitar da su ne domin ganin cewa ya kare su daga samun wata matsala da zai sa su rasa wannan karawan wasan ƙarshe da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham ɗin a daidai wannan lokaci. To dai duk lissafi ya karkare ne akan karawa da Tottenham daga wannan wasa ko shakka babu. Kuma idan ka bincika zaka ga mai tsaron raga Andre Onana bai taɓa samun nasara a wani wasa na nahiyar Turai wata gasa da aka fafata da shi ba. Ya je wasan ƙarshe idan baka manta ba karawar Man U da Ajax a shekara ta 2018. Jose Mourinho, Ander Herrera da shi da Henrikh Mkhitaryan suka zara ƙwallaye, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta lashe wannan kofi. A shekara ta 2023 ya je da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan wasan ƙarshe na gasar zakaru. Dan wasa Rodri na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City mai riƙe da kamban Ballon d'Or a daidai wannan lokaci ya zira ƙwallo ɗaya tak aka doke ƙungiyarsa ta Inter Milan da ci ɗaya tak mai ban haushi a wannan wasan. Shin wannan karawa zai kasance lokaci ne da Onana shi ma zai samu nasara a nasa ɓangaren ko za a binne Manchester United?
Billahi lazi idan aka binne Man U a wannan karawa, an binne makomar ta gabaki ɗaya, na ga maka mutumina. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, ba za mu manta da abin da yake faruwa a gasar ajin Premier ba, ba za mu manta ba in ga maka, saboda ƙungiyar yanzu haka ana lissafin wasanni ɗaiɗaiɗai har guda 18 da aka doke wannan ƙungiya a wannan kakan a daidai wannan lokaci. Rabansu da su irin wannan rashin nasara mai yawa a wasanni a gasar ajin Premier, ana maganar tun kakan shekarar 1973 zuwa da 74, inda a nan aka doke su sau 20, kuma ƙungiyar a ƙarshe ta dangana gasa mai daraja ta biyu ne a wato wannan ƙasa ta Ingila, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ko ita da ta kira ni ai hajjiyar, nace mata yayi kin ji ga abin da yake faruwa, an doke kusa 18 a wannan kakan, wai ai suna ƙoƙari ne tunda ba a doke su fiye da haka ba, ba su kai 20 din ba. Nace babu abin da kuka, babu ƙoƙarin da kuka yi, wahala kawai kuke sha. An ce hankali ya karkata birnin Bilbao ta ƙasar Sifaniya, wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa. Man U tun farkon watan Afrilu, alajin Allah, kunnen doki biyu suke da shi, rashin nasara shida a wasa takwas. Sun ɗauki kwayayensu duka sun zuba a akwati ɗaya ne ba, akwati guda ɗaya suka ɗauki ƙwayar duka suka zuba, ko jaka ɗaya ne zan ce, jakan fa tana iya faɗuwa a wasan ƙarshen nan. Idan ta faɗi ƙwayar nan suka fashe, wallahi shikenan. Makomar Man U kan sai dai wani addu'a kawai. Magoya bayan watakila sai sun taru sun je sun yi salloli, an yi ta'addu'o'i kafin ƙungiyar gaskiya ta sake dawowa kan matakin da suke buƙata a daidai wannan lokaci. Amma wannan ƙungiyar ta su Shaya'u Ahmad, na gaya ma, kai ka bari sai a hankali, wallahi tallahi sai a hankali. Kai akwai damuwa fa. Yanzu dan Allah a wannan wasan ka kalli damar da Mason Mount ya samu guda biyu a cikin wannan wasan, wanda ɗaya Patrick Dorgu ya saro masa ya buga wannan ƙwallon a zare gagara. Dama ta bi da Ahmad Diallo suka yi bani in baka aka taho har gaban zare, dan wasai gagara buga ƙwallo a zare kuma dubu. Nace wannan anya shine zira ƙwallaye biyu a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Bilbao a wasan kusa da kashi a gasar Europa nan kwa. Shine ko anya. To wannan mai horoswa bai isa maka komai akai ba. Ba abin da isa, iyakaci shi dai maka bayani ne kuma ya kai ka wannan wurin gaban akwatin yari na 18 shikenan. Duk abin da kai daga wannan wurin iyakar iyawanka ne. Kana iya cewar ɗan wasan da nasu, shi ma mai horosun kana iya bashi laifuffukansa, tunda tun kafin Erik ten Hag in ka kalli irin wannan ƙwallon da aka zira musu, ƙwallon da aka saro Marc Cucurella ya dasa ta da ka irin su kullum ake cin Man U a kakan wasanni daban-daban. Ole Gunnar Solskjaer ƙungiyarsa an zira mata irin waɗannan ƙwallayen. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Erik ten Hag an aikata haka tare da ita. Wannan kakan ma gashi Ruben Amorim ya zo an ci gaba da yin haka. To mai horaswa ne ko 'yan wasa? Dabara dai ya rage ga mai shiga rijiya. Man U yanzu rijiyarsu shine gasar cin kofin Europa. In suka faɗa ba ruwa, su dai suka ji gurin. In suka faɗa kuma suka samu duwatsu ma dai su suka ji gurin. Amma dai dabara ya rage gare su su shirya tunkaran wannan wasa ta hanyar da ya dace, dan makomar ƙungiyar gabaki ɗaya na kan wannan gasa ne. Kuma ba wai ma ana maganan kakan wasan ta zai sauya ba ne ba, a'a. Kakan wasa ba zai sauya ba, kawai dai za su lashe kofin ne, saboda in sun lashe kofin wannan ne zai ba su dama ɗan kuɗaɗen da suke da su su fito da su su kashe su, saboda za su tafi ne akan kasafin kuɗin gasar cin kofin zakaru. Ka san ƙungiya in tana gasar cin kofin zakaru, kasafin kuɗin ta ma daban ne wanda za ta yi ta kashe su a kasuwar musanyen 'yan wasa ba. Kasafin daban ne, komai lissafin ta daban ne, saboda ba a matakin sauran ƙungiyoyi take wanda ba za su dangana wannan gasa ba. Har kuɗin da za ta biya albashin 'yan wasa ma daban ne, saboda ana babbar gasa, magana ake ta manya. Shi yasa Madrid ba ruwan, saboda kullun suna wurin su da Barcelona, babu abin da ya dame su, kawai za a ci gaba da lissafi ne ana tafiya. Duk ma dai gasar cin kofin La Liga an ɗaura abubuwa ne. Billahi da ma ga su Man City sun dage ba ruwan su, Arsenal yanzu. Arsenal ma da ta dawo ta shekara 3 tana zuwa gasar zakaru kai tsaye, kaji yanzu ana magana tana da kuɗi a ƙasa wajen fam miliyan 500 wanda za ta iya kashewa. To abin da Man U take hari kenan ita ma a daidai wannan lokaci. Amma fa sai sun jajirce ƙwarai da gaske. Duk da ita ma Tottenham din a ɗaya ɓangaren binne ta aka yi karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, Villa ta musu bi da nema ƙwarai da gaske a wannan wasan da suka fafata ko shakka babu. Mutumina, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea mu da kanta. Wannan nasara ya kasance gagarumin nasara ne da ya tallafa wannan ƙungiya ta kai ga mataki na ganin cewa ta samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru ko shakka babu. Ban tabbatar da haka ba ni ma sai da na tubi teburin gasar ajin Premier bayan an karkare wannan wasa, inda na ga cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea yanzu haka ta saka kanta a mataki mai kyau, tun daga shi ta koma mataki na 4 a wannan teburin da makinta 66 ƙwarai da gaske a wannan teburi, inda a halin yanzu tana gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa wacce ta yi nasara ita ma da makinta 66 a mataki na 5. Ga Newcastle United za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a ƙarshen wannan mako, wanda Newcastle United makinta 66, Arsenal tana da maki 68. Man City da ake ta wannan lissafin tana da wasanni ne guda biyu a hannunta ita kuma, inda Take mataki na shida a wannan teburi da makinta wato 65 a daidai wannan lokaci. Lissafin fa yana da saura ƙwarai da gaske a fafutukar jerin ƙungiyoyin, amma dai maganin gaskiya shine idan ka lura bayan karkare wannan wasa, yadda magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba da Chelsea tare da sauran tawagar ɗan wasan suka shiga murna, ya tabbatar maka da mahimmancin samun wannan nasara da ƙungiyar ta a daidai wannan lokaci. Samun nasara muhimmi ƙwarai da gaske, tun daga har da mahukunta sun sako wannan filin wasa an yi murna da su, kuma sun sani cewar nasara ɗaya tak idan suka samu akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest, magana ya riga da ya ƙare. Sun dangana gasar cin kofin zakaru bayan sun kashe fam biliyan 1, sun cefano 'yan wasa tare da sallama masu rasuwa guda uku a daidai wannan lokaci. Wannan karawa, ina gama maganin gaskiya shine tabbas Chelsea ta fuskanci wannan wasa ta hanyar da ya dace, duk da cewar Man U ta ɗan mamaye ƙwallo a farkon wasan, amma fa bayan ya tabbata cewar Aston Villa ta samu nasarar doke Tottenham, ƙungiyar ta Chelsea ta ƙara zagi dantse domin ganin cewa ta samu nasara a wannan kara, kuma ta samu nasarar ta hanyar da ya dace ko shakka babu. Maganin gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci, mai horas da ita Enzo Maresca dole ne hankalinsa ya kwanta, tunda ya san irin gwagwarmayar da suka fuskanta a wannan kakan, ya san irin kalubalen da suka kasance a cikin sa ko shakka babu. Gashi kuma alin yanzu saura kiris, saura kiris su samu kansu akan matakin da suke buƙata. Wannan tikiti na dangana gasar cin kofin zakaru shine abu mafi mahimmanci a gare su. Kamar da Reece James, kaftin ɗin ƙungiyar, ya bayyana, ya ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ƙungiya ne wacce a gasar cin kofin zakaru aka santa, kuma a nan wato makomar take, kamar yadda wannan kaftin ya bayyana. Kaga shi saro ƙwallon a shi ya saro ta da kyau ƙwarai da gaske, samo ma Cucurella. Cucurella ko ya dasa ta da ka wasa kawai aka buɗe shi, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta fara zira ƙwallo ko shakka babu a wannan kara, kuma ya tabbata cewa wannan ƙwallo ɗaya tak ya kasance ƙwallo ne da ta tabbatar da nasara ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Enzo Maresca ya ƙara jan hankalin magoya bayan ƙungiyar, ya bayyana cewar ya kamata magoya baya su fahimci cewar akwai abin da suke ƙoƙarin yi a wannan matakin. Ya kamata magoya bayan ƙungiyar su ɗauki yadda su ba su. Ya kamata magoya bayan ƙungiyar su yi imanin cewar ƙungiyar yanzu haka ana ƙoƙarin ɗora ta ne akan matakin da ya dace domin ganin cewar ta koma matakin Chelsea da aka sani, yaƙin neman lashe manya-manyan kofuna, lashe kofunan gabaki ɗaya, dangana gasar cin kofin zakaru duk kakan wasa, shine bayanin mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai lokacin da suka karkare wasansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Mutumin na maganin gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tana kan matakin da ya dace na ganin ta samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru. Shine babban damuwanta 'yan kwanakin baya bayan inda ta fi mai da hankali a kai kenan, kuma gashi saura kiris yanzu ta samu nasarar kaiwa ga wannan mataki a daidai wannan lokaci. Nasara dai mai matuƙar amfani. Idan ba ku doke Man U ba ma dama za ku yi doke a maganin gaskiya. Man U da Allah wani Man U wani kayan gabas ne yanzu kowa cin zana maganin wasa takwas ba su samu nasara ba, sun buga wasa 18 an doke su, wasa 15 ba su zira ƙwallo ba. Ka ji fa wannan duk daga cikin kaina nake kasu ma ka gane cewa abubuwan sun munana a cikin sansanin ƙungiyar kenan. Kai, lamarin Man U Allah sauƙi, a Allah sauƙi, abin da ya babu sauƙi ba daɗi. Yawwa, suna yi ne suna ɗan shan ruwan gishiri da suka ruwan gishiri kai da menene ake shan ruwan gishiri da ruwan zafi. Ka san in abubuwa sun rincaɓe, in an samu ruwan gishiri mai ɗumi in ka sha zai saka ma sauƙi. To abin da suke sha kenan yanzu saboda su ɗan danna zuciyarsu kar hankalinsu ya tashi. Yawa, in kuma hawan jini kama kana shan ruwan gishiri ba shikenan kawai murga ya sala ne ka tafi kenan, an riga an wuce wajen allajin Allah. Kai, Man U sai a hankali, ba Man U sai a hankali. Chelsea dai ku ci gaba da biki kawai na murnar samun wannan nasarar da kuka yi a daidai lokacin da kuke dab da dangana gasar cin kofin zakaru, nasara ɗaya takara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest. Alhajin Allah ya ishe su haka. Mu dangana karawar wasan ƙarshe tsakanin Manchester City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City za ta cinkari Crystal Palace ne a wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA karo na 144 a tarihin wannan gasa, kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar a cikin littattafan tarihi a wannan gasa ko shakka babu. Manchester City wannan shine karo na uku da ta zo wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA a jere kai tsaye, yayin da take yaƙin neman lashe wannan kofi karo na takwas a tarihi kamar da bayanai suka tabbatar. Ita ko Crystal Palace a tarihin daga baki ɗaya shekaru 120 da suka yi ba su taɓa lashe kofi ba kamar da bayanai suka tabbatar. To ya wannan wasa zai kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu a daidai wannan lokaci? Ba a sani ba. Ƙungiyar ta Crystal Palace ko a daidai wannan lokaci a wannan karan za ta samu sa'a ne karo na uku akan wata ƙungiya da ta fito daga birnin Manchester. Saboda Crystal Palace Manchester United ne ta kware wajen taka mata birki a wannan gasa na cin kofin FA a wasan ƙarshe, inda ta doke ta a wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA a shekarar 1990. Gashi kuma a shekara ta 2016 duk haka ya faru, kuma duk ko shakka babu. Wa ya sani yanzu ko Man City za ta dora daga inda Man U ta tsaya ne, ko Crystal Palace za ta taka Pep Guardiola da tawagar 'yan wasan su birki? Shine abin da zamu jira mu gani ko shakka babu daga wannan wasa. Crystal Palace ƙungiya ce wanda a daidai wannan lokaci tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi guda huɗu wanda suka samu shan kayi a wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA a wato wasanni guda biyu a jere, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Queen's Park Rangers, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Birmingham da wato Watford su ne jerin ƙungiyoyin guda uku, inda sai Crystal Palace wadda an doke ta a wasannin ƙarshe guda biyu ita ma kafin wannan a wannan gasa na cin kofin FA, kamar yadda bayanai suka tabbatar kuma kamar yadda na gaya maka. Oliver Glasner da sauran tawagar 'yan wasansa ƙwarai da gaske sun taka rawar gani a wannan kakar. Oliver Glasner da tawagar 'yan wasansa sun nuna bajinta a wannan kakan. Tunda a gasar cin kofin FM ma da muke magana a daidai wannan lokaci, ƙungiyar ƙwallo ɗaya tak aka zira mata a raga. Ta zira kuma ƙwallaye uku a kowane wasa daga cikin wasannin ta uku da suka gabata a wannan gasa. Kaga ana maganin daga zagayen wasan dab da na kusa da na ƙarshe kenan, quarter final, semi final, ko in ce daga wasan zagaye na 16. Yawa, tun daga wannan zagaye ana iya masa zagaye na biyar a gasar cin kofin FA. To tun daga nan suke zira ƙwallaye uku uku a wasannin su har zuwa ga wannan mataki, inda yanzu haka ba a doke su ba a wasanni guda biyar da suka gabata a jere ƙwarai da gaske a dukkan gasanni. In baka manta ba, a wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa sun kama ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, sun mata ɗaukan ƙauna ƙwarai da gaske, sun mata ɗiban garan mahaukaciya, sun binne ta ƙwarai da gaske a wannan wasa, sun mata tatsan hanji ko shakka babu, tare da yi mata bugun kyalli da ci 3-0 cikin kwanciyar hankali a wannan wasa da suka fafata. Kuma gashi a gasar ajin Premier ƙungiyar tana mataki na 12 a teburin wannan gasa, makin ta 49, wanda irin kankan irin makin da ta samu kenan a kakar da ta gabata a wannan gasa na cin kofin wato Premier ta ƙasar Ingila. Gashi akwai sauran wasanni guda biyu. Akwai sauran wasanni guda biyu, suna iya zarce wannan maki cikin kwanciyar hankali. Kuma kaga ya tabbata cewa kakansu ƙwarai da gaske ta kasance kaka ne mai cike da ɗimbin nasara. To a hakan ba ai maganan idan sun lashe gasar cin kofin FA ma kenan. Da lashe gasar cin kofin FA kai tsaye zai ba su tikitin dangana gasar cin kofin Europa a kakan wasa mai zuwa, kamar yadda Man U ta yi. Su fa Man U ba su tun daɗe ma ba su shiga cikin jerin ƙungiyoyi na farko a gasar Premier ba. Kakan da ta gabata ma da gasar cin kofin FA suka yi amfani suka tafi Europa, saboda sun salashe wannan gasa. Yanzu gashi kuma duk suna ƙoƙarin amfani da gasar zakaru su dangana wasan ƙarshe, ko in ce suna ƙoƙarin amfani da gasar Europa su dangana gasar cin kofin zakaru. Wataƙila kakan wasa mai zuwa sai su lashe gasar zakaru su dangana gasar cin kofin Club World Cup, shikenan magana ya riga da ƙare. To ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace, kar mu bar bayani dangane da ƙungiyoyin da suka mai da abubuwa, wato sun ɗauki abubuwa da mahimmanci, ba manyu da kawai abubuwa sai a hankali ba a cikin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace, kamar da nake gaya maka, ƙungiya ne wanda idan ta samu tikitin gasar cin kofin Europa ta lashe wannan gasa, zai zama na cewa a tarihin ƙungiyar ba a taɓa samun wani kaka da ta taka irin wannan rawa ba. Ko su Alan Pardew sun zo sun tafi ba su samu irin wannan tikiti wannan ƙungiya ba. Ga Oliver Glasner yana dab da kawo irin waɗannan bayanai cikin sassanin ƙungiyar. Oliver Glasner mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya bayyana cewa sun tunkari abubuwa ne a sansanin atisayen ƙungiyar a cikin makon da karkare kamar yadda suka saba. Ba wani abubuwa da suka ɗauko na musamman suka kawo domin ganin cewa sun fara shirye-shiryen mako mai matuƙar muhimmanci a cikin sassanin ƙungiyar. Ya ce idan har suka sauya, tabbas hakan zai sa su ji wani iri, zai sa su ɗan jijiri a jikinsu, kuma matsin lamba zai hau kansu. Shi yasa ba su ma ɗauki abin da ba su niyan ɗauka ba a cikin sassanin ƙungiyar kamar da bayanai suka tabbatar. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace babban matsalar a halin yanzu shine sun buga wasanni ɗaiɗai har guda bakwai ba su samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ba. In baka manta ba, 'yan kwanakin da suka gabata a gasar ajin Premier su da City ma sun fafata har sun zara ƙwallo biyu wa City. City ta warware suka baki ɗaya. Kevin De Bruyne ya ja togar ƙungiyar suka kai ga matakin nasara ko shakka babu. To City a daidai wannan lokaci ƙungiya ce wanda a tarihin ƙwallon kafa a ƙasar Ingila ba a taɓa samun ƙungiya wanda ta kai wasan ƙarshe sau uku a gasannin ƙananan kofuna a ƙasar Ingila guda biyu ba sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Kasan da yanzu wannan shine wasa na ukunta a wato jere kenan a gasar cin kofin FA. Gasar cin kofin Carabao ta kai wasan ƙarshe sau huɗu a wannan gasa daga kakan shekara ta 2017 zuwa 2021 kamar da bayanai suka tabbatar. A daidai wannan lokaci City ƙungiya ne wanda bayanai sun tabbatar da cewa ta mai da filin wasa na Wembley kamar wani gidanta na biyu, tunda ta murza wasanni 30 a wannan filin wasan daga shekara ta 2011, wanda alƙalumar ƙididdiga sun tabbatar da cewa tana da wasanni 7 fiye da kowa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Maganan gaskiya shine wannan shine kaɗai damar Man City na lashe wani kofi a wannan kakan, amma kuma wannan kofin ba zai sauya ƙalubalen da City ta fuskanta daban-daban a wannan kakar ba. Tun daga shi yaƙin neman dangana gasar cin kofin zakaru take, ƙungiyar da ta lashe ɗaya ɗaya gasannin ajin Premier guda huɗu a jere a daidai wannan lokaci. Magana ta gaskiya shine ƙungiyar ta Manchester City a daidai lokacin da hankalinta yake kan wannan wasan ƙarshe ko shakka babu take yaƙin neman lashe gasar cin kofin FA karo na 8 a tarihi, wanda shine wasan ta na ƙarshe a gasar cin kofin FA karo na 14 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Zai kasance idan ta ɗaya yana kan wasan wato da za ta murza a tsakiyar mako da AFC Bournemouth a gasar cin kofin Premier ƙasar Ingila. Magana ta gaskiya shine haka nake ni. Yawwa, in baka ƙoƙari zan binne ku, in kuna ƙoƙari ku sai na fi kowa ya ba muku kware da gaske. Dan Man City baka manta ba, farkon kakan wasa ta bana da ƙarshen kakan da ta gabata kuna cewa ina zuga su da yawa suna ƙoƙari kaza kaza, amma yanzu ni da abin su muke yaki. Sai dai gan shi ya ce ai ƙarya kaza wa mutuwa da me ta surutun sa. Na rena Man City na yi kaza, ba abin da guje ne shi yasa mu ba ruwan mu. In baka ƙoƙari ka san mu muna tsawwalawa ne, shine babban matsala. Ni ma na gane haka, ina tsawwala. In dai kuna ƙoƙari za mu tsawwala, in kuma kuna shirme sai an tsawwala. Shine inda babban matsalar ki a daidai wannan lokaci. Mu ba mu san tsaka tsakiya ba, wanda mu gaya muku abu yanda yake kawai shikenan a wuce wajen ko shakka babu. City yanzu haka wasanni 10 kenan ta murza a gasar cin kofin wato Premier da gasar cin kofin FN gabaki ɗaya ba tare da an doke ta ba a dukkan gasanni kenan idan za a yi jimilla ko shakka babu. Kuma ƙungiya ne wanda kamar yadda ka sani tun da Pep ya gano inda matsalarsa take a ɓangaren tsaron baya, ya fara amfani da Josko Gvardiol da shi da ɗan wasa Ruben Dias, ya gano inda matsalolin suke ko shakka babu. Gashi suna yaki ne kada su rasa wasan gasar cin kofin FA guda biyu a jere a tarihin ƙungiyar tun shekarar 1926 zuwa 1933 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kaga dai kakan da ta gabata mun yi sun doke su. To bari mu gani yanzu ya za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace. Muna sa ran cewar wannan wasa za a yi ba ta kashi a cikin sa, tunda kamar da ka sani Crystal Palace ɗan wasan ta irin su Ebere Eze, Ismaila Saba za su zo da wasa ba ko na minti guda. Man City ko su Umar Marmoush da shida wato ɗan wasa Erling Braut Haaland suna nan za a kai ruwa rana ko shakka babu. Dan Pep bai ce yayi dogon tunani ya jirkita abubuwa ba kenan. In kuma ya jirkita can masa shine zai sha mamaki. Dangane da tawagar 'yan wasan ƙungiyar, Pep ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci babu wani sabon bayani daga ɗakin jinya a sansanin ƙungiyar, amma abin da zai tabbatar da cewa shine ɗan wasan sa Rodri, kuma ɗan wasan da ke riƙe da kambun Ballon d'Or a daidai wannan lokaci. Rodri ɗan wasa ne wanda tabbas ya samu sauƙi sosai a cewar mai horaswa, kuma yana atisaye ta hanyar da ya dace ko shakka babu. Pep Guardiola ya tura sako na musamman na godiya ga ɗan magoya bayan ƙungiyar, inda ya jaddada musu cewar ƙwarai da gaske suna godiya da goyon bayan su, inda suka tattaki tun daga inda suke zuwa birnin London domin goyon bayan ƙungiyar ƙwallon ta Manchester City a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda wasan zai kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Manchester City bayanai sun tabbatar da cewa ana sa ran za ta mika tayi na farko kan ɗan wasa Tijjani Reijnders wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan nan da 'yan takaitattun kwanaki masu zuwa. City ta yi imanin cewa Tijjani Reijnders mai shekara 26, wato ɗan wasan Pep Guardiola shi da Hugo Viana suna ganin sa ne a matsayin mutumin da ya dace ya buga gurbin lamba 8 wa Manchester City a kakan wasa mai zuwa. Kuma City dai an bayyana cewa duk da haka tana ci gaba da bibiyar lamarin ɗan wasa Morgan Gibbs White na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest, inda ta shirya tsaf dangane da biyan duk kuɗin da ake buƙata dan da cefano Florian Wirtz daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen kamar da bayanai suka tabbatar. Bayer Leverkusen, Florian Wirtz. Florian Wirtz ɗin nan Bayern Munich yake son zuwa. Bayern Munich yake son zuwa. Bayern ne ba ta da shirin biyan kuɗin da ake buƙata kuma. Yanzu an ce hukunci ya rage gari shi da iyayensa. Hukuncin da suka yanke shi kenan. Su kuma Bayern ba sa son barin ƙasar Jamus ne. Inda lissafin yake nan a cikin sansanin ƙungiyar. Kai, mu bar Man City haka, mu dangana sansanin Real Madrid. Akwai bayanai a birnin Barcelona, sansanin Arsenal da Liverpool gabaki ɗaya. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid zance ne na kasuwar musanyar 'yan wasa ko shakka babu ya karaɗe gabas da yamma a cikin sansanin ƙungiyar kudu da arewa duka a daidai wannan lokaci. Na ga wani ɗan Madrid da sanyin safiya zo yana ta ƙorafi wai ta ya za a yi kullum Madrid duk abin da suka yi ba sa yin daidai, laifi ne kaza kaza. Na ce su sai ɗan wasa masu saya ban ƙyale su ba, nan ma na zo na kushe su. To ai matsalan shine kai kana amincewa da duk abin da suka yi ne saboda kana son su.
Ni kuma a sanin Madrid da ni ne nake ganin matakin da suke, abin da suke yanzu ba Madrid da na sani ba kenan. Bambanci na da kai kenan a daidai wannan lokaci, inda aka samu matsala kenan ƙwarai da gaske. Ni da yake ba ƙungiya na ba ne, ba zan amince da duk abin da suka yi ba, sai dai in riƙe su dangane da abin da na saba ganin su suna yi. Har wani dan waiwaye a dan tafiya ne. Na je na binciko wani bayani kasuwar musanyar 'yan wasa na shekara ta 2009, lokacin 'yan ƙwallon da suka saya alajin Allah su Cristiano Ronaldo, ɗan wasa Kaka lokacin yana ainihin kakansa, Karim Benzema yana asalin gwaskansa a ƙasar Faransa, suka ce fano shi duk a wannan kasuwa. Xabi Alonso daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ba da Raul Albiol gabaki ɗaya da shi da Arbeloa duk a wannan kasuwan aka ce fano su. Wannan na ɗan baka kaɗan daga ciki ne, ba wai duka ba ne. Wannan kasuwan ƙwarai daga ciki kuɗaɗe aka fidda tun kuɗi suna da daraja, Madrid ta kashe euro miliyan 250 a wannan kasuwan ta ce fano waɗannan 'yan wasan gabaki ɗaya. Yanzu yau sharban da kaji an ce Madrid ta kashe euro miliyan 200 a kasuwa ɗaya, tsakani da Allah. Kuma idan ka duba, Madrid ta yi tafiya na sama da shekara 10 da Karim Benzema da shi da ɗan wasa Cristiano Ronaldo. Duk da Ronaldo ya tafi bayan shekara 9 ne, amma Benzema ya shekara 10 a Real Madrid. Wanda su kaka sun yi gwagwarmayar su sun ware ga baki ɗaya, dama an tafi an bar su, amma idan ka duba duk cefanen da suke a wannan lokacin shine abin da ya musu tasiri suka kai matakin da suke bukatan kaiwa. Amma yanzu an tsaya na sayayyan kame kame, sai a sayi wannan a ce sai an biya sau uku, a sai wancan a ce sai an biya sau huɗu, a yarjejeniya a ce sai an rage kuɗin fansa da ke cikin contracting wani kaza. Ku faɗi kuɗin contracting inda dani ka gani mana. Nazari Madrid ba za ta yi ba, za ta biya kuɗin ina gama. Ba wannan sabon salo suka kawo, ina amfani irin wannan salon? Wallahi ba shi da shi. In kai babba ne, ka fitar da kuɗinka in kana da su ka kashe su, shine abin da ake buƙata a lajin Allah. Magana ta gaskiya kenan a duniyar ƙwallon kafa. Ka sai kaya masu nauyi su biya ma buƙata, ka nuna wa duniya cewar kai babba ne. Kai ka sani idan da Madrid sun kashe kuɗi a kasuwar musayar 'yan wasan da ta gabata, sun inganta guraben da Ancelotti yake ta korafi, da duk wannan kakan dukan ba za su sha wannan wahalar da suka sha ba. Dan ma dai Ancelotti jamuya ne, kuma Mbappe ya zo yana ƙoƙari ƙwarai da gaske, kuma Mbappe ma ba su shi aka ba, shine inda babban damuwa yake. Duk waɗannan ƙoƙarin da ke da ba don haka ba, wallahi da yanzu wani lissafi ake a cikin sassanin ƙungiyar gaba ki. Amma ya san ya samu Mbappe, shi yasa ce ku siyo lamba biyu, ba za mu iya cin gasar zakaru ba mu da lamba biyu ba. Ku siyo wanda zai mai gurbin Toni Kroos, abubuwa ba za su tafi yadda muke so ba. A sai Leny Yoro, duk an saya. To yanzu ai gashi ya tafi, ana ƙoƙarin inganta wannan gurabe ƙwarai da gaske. Na gaya maka zan ƙara maimaitawa, ina nan ina kallon ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ana da ɗan wasa Mesut Ozil, ana da Mesut Ozil a Real Madrid aka sai Isco, ana da Angel Di Maria aka ce fano Gareth Bale, ana da duka waɗannan 'yan wasan. Lokacin Di Maria yana nan aka siyo James Rodriguez, ya zo ya kori Di Maria. Ozil fa ba wai bai iya ƙwallo ba ne, a lokacin sa kawai sun gane ya kare, su je su sayi wani, ba maganan ya daɗe ma ya zauna a ƙungiyar gaba ki ɗaya. A tun daga lokacin su Gareth Bale na gane cewa Madrid kawai ta rasa lissafin ta. Bale ya zo ba abin da yake, shekara nawa yana zaune baya komi, sai dai kawai a biya shi kuɗi fan 300,000 duk ƙarshen mako, 700,000 kai, duk ƙarshen mako ya saka aljihunsa shikenan. An rasa yadda za a kore shi. Haba da Allah, Madrid ɗin da wallahi Florentino Perez sai ya san yadda zai ya kore ka, sai kuma sai ka tafi. Waye ubanka wanda suke ƙoƙari ma ya suka kare da shi? Kana ƙoƙari ma za an aka ga wani wanda ya fito duniya tana ji da shi, za a so shi, a kashi a dake shi a wurin ka, a ce lokacin ka kare, ka ɗauki jakar ka tafi. An wuce wajen kuma ka riga ka tafi, magana ya riga da ya kare. Haba da Allah, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewa ta kammala dukkan wani yarjejeniya da ake buƙata kan Cefano Dean Huijsen. Kuɗin fansa na contractinsa sun amince za su biya ban miliyan 17 bakwai kakan wasa uku, kamar da bayanai suka tabbatar. Contracting shekaru 5 ga wannan ɗan wasa, zai dinga samun kuɗin albashi euro miliyan 9 a ƙarshen kowane kakan wasa domin ganin cewa ya ci gaba da murzale da ƙungiyar, inda bayanai suka tabbatar da cewa kuɗin ma zai ƙaru ne a shekarar su ta uku a cikin sansanin ƙungiyar zuwa euro miliyan 11 duka dai domin ganin cewa ya ba su abin da suke buƙata, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. AFC Bournemouth an bayyana cewa ba ta da matsala, za ta sa halewa Dean Huijsen ya dangana domin murza wasanni a gasar cin kofin Club World Cup a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Ya ma riga ya gwajin lafiyarsa a birnin London. Ya kammala gwajin lafiyarsa a birnin London gabaki ɗaya. Yanzu kawai abin da ya rage shine kammala murza wasanninsa guda biyu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bournemouth, kafin kuma ya dangana birnin Madrid ya sanya rigar ƙungiyar tare da zama mallakin ƙungiyar, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. To Real Madrid din an bayyana cewa a wannan mataki tana aiki ne babu dare babu rana domin ganin cewa ta ci bano Alvaro Carreras daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica. Madrid din dai an bayyana cewa lissafin da yanzu ya kare akan matakin yanda za a yi ta rage kuɗin fansa da wato ya kamata ta biya kan wannan ɗan wasa. Ba ta so ta biya wannan euro miliyan 50 ɗin, tana so ta rage kuɗin a daidai wannan lokaci. To saboda Allah ka ji ba kuɗin na ga maka da ni a faɗi kuɗin fansan mana. Gareth Bale nawa ne kuɗin sa gabaki ɗaya lokacin?
Kafin Madrid ta je ana maganar euro miliyan 80 ne ba. Madrid ta biya euro miliyan 100 ta sayi shi. Da guda sauran jerin ƙungiyar ba su shirya ba kenan. In kana da kuɗi ka cire kuɗi ka sayi kayan miya masu tsada, ka sayi kaza, ka sayi kifi Alhaji kalla. A maka romo ka sha shine abin da ya kamata. Real Madrid din yanzu bayanai sun tabbatar da cewar ta shirya domin ganin cewar ta biya wasu kuɗaɗe don ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta sahale wa Trent Alexander-Arnold ya bar ƙungiyar tare da danganawa Real Madrid domin tunkaran wasanni a gasar cin kofin Club World Cup. Bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool tana ba wa Real Madrid wahala ƙwarai da gaske dangane da sahalewa Trent Alexander-Arnold ya dangana domin murzali da a wannan gasa. Saboda tana ganin kusan irin lissafin da Ibrahima Konate na ƙungiyar ta Liverpool yake kenan a daidai wannan lokaci shi ma domin ya samu mafita wa kansa kada ya sabunta kontragi ya dangana Real Madrid a kyauta. Inda Madrid tana kallon sa ne shi ma da ido ɗaya tunda yanzu ya shiga shekarar ƙarshe ta kontragin sa kamar yadda bayanai suka tabbatar a cikin sassanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. To yanzu dai bayanai sun ce Xabi Alonso, sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, ya riga ya tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ya bayyana musu cewa yana buƙatar sabon ɗan wasan tsakiya. Kai ya wuzu billahi. Ya bayyana wa Real Madrid cewa yana buƙatar sabon ɗan wasan tsakiya a cikin sassanin ƙungiyar. Kuma ba wai yana buƙatar ainihin wanda zai mai gurbin Toni Kroos ba ne, a'a. Rahotannin sun ce ya ce ɗan wasan tsaki yake buƙata wanda zai kawo rayuwa a tsakiyar fili wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, zai taimaka wa ƙwallo ƙwarai da gaske a tsakiyar fili, wanda ana sa ran cewar ƙungiyar ta Real Madrid abin da anti wato Xabi Alonso ya gaya mata kenan yake so ɗan wasan da zai taimaka mata ya riƙe mata tsakiyar fili, kuma shine abin da suka rasa a wannan kakar kamar yadda Alonso ya gaya musu a daidai wannan lokaci. Real Madrid an bayyana cewar ba ta da niyan kashe euro miliyan 100 a wannan gurbi, ba ta da niyan kashe wasu kuɗaɗe na hauka a wannan gurbi kamar da bayanai suka tabbatar. Madrid tana neman wani mai ɗan sauƙin kuɗi ne. Abin da rahotannin suka ce kenan, wani mai ɗan sauƙin kuɗi take buƙata wanda yake da iyawar da zai bata abin da ake buƙata wannan wurin. Wallahi da dani ko idan ba wannan su Vitinha da kake gani Madrid sai ta sai daga cikin sa ba. Rodri wai yana wani Man City yana gadara ɗan ƙasar Spaniya kan bala'in nan. Za su daki ƙofa su samu jami'in sa su rugamar a shari'a su ce ƙarya kake zauna, wallahi kuma sai ya zauna. Madrid ne ba, haba dalla. Zama zai yi a masa magana a ce masa akwai tayi da muke da shi, Rodri zai taho ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ba zai musu ba, zai ce to shikenan. Rodri ma an kai masa tayin cewa zai ku zo ku biya kuɗin tafi. Cikin kwanciyar hankali. Madrid ne ba, har yanzu akwai wannan abin kawai ba za su ba ne. Har yanzu akwai wannan kwarjinin da Real Madrid take da shi a duniyar ƙwallon kafa wallahi. Har gobe kuma wannan kwarjinin yana nan saboda Madrid Madrid ne. Haba da Allah, kuna ba da mu billahi lazi ya ce ya rage kuɗi yayi waye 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 sai an biya wani da Allah. Allah ya sauƙi kai da Allah wata mun bar su wannan ba za su bani haushi ba da rana. Mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wanda tabbas akwai bayanai da suke alakanta Arsenal ɗin da Real Madrid da kuma Real Madrid da wannan ƙungiya ta Arsenal ko shakka babu. To yanzu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya tabbata cewa ta riga ta kammala ƙulla dukkan wata yarjejeniya na cefano Dean Huijsen daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth, hankalin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ya kwanta. Saboda da dagar Real Madrid tana zawarcin William Saliba ƙwarai da gaske, hankalinta ya ɗan tashi kamar yadda bayanai suka tabbatar. To yanzu ɗaukan Dean Huijsen ya tabbatar musu da cewa Real Madrid za ta ɗaga kafa akan totur dangane da ɗan wasa William Saliba, kuma za su samu kwanciyar hankali cewar Saliba ba zai bar wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci ba kamar yadda rahotannin suka tabbatar. Duk da ƙungiyar ta Arsenal tana tattauna sabon contract tare da wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci kamar yadda bayanai suka tabbatar, inda rahotannin suka ce ba ma shi kaɗai ba. Ethan Nwaneri, Leandro Trossard da shi da Thomas Partey da Gabriel Magalhaes duka ƙungiyar ta Arsenal tana tattauna sabon contract da waɗannan jerin 'yan wasa baki ɗaya domin ganin cewa ta inganta contractin su, ta ci gaba da ajiye su a cikin sassanin wannan ƙungiya na ƙarin lokaci ba tare da sun yi adabu da ƙungiyar nan ba da jima ba, a ciro waɗannan rahotanni da suka fito daga birnin London a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. To ba a nan zancen ya kane ba ya ƙare ba tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Mikel Arteta, bayanai sun tabbatar da cewa shi mutum ne wanda ya kasance ɗaya daga cikin masoya Rodrigo ne na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Amma inda rikici yake shine ɓangaren maganar kuɗi. Shine inda ƙalubalen yake, tunda ƙungiyar ta Arsenal tana ganin cewa ƙwarai da gaske akwai ƙalubale in har take za ta ci wani wannan ɗan wasa, saboda za a buƙaci wasu kuɗaɗe masu kauri daga birnin Madrid kan ɗan wasa Rodrigo kamar yadda bayanai suka tabbatar. Babana, kuna buƙatar ɗan ƙwallon nan. Maganar gaskiya kenan. Ku saye shi dole da Annabi, ku saye shi. Yawwa, Arteta ya samu Rodrigo sai aiki na gama. Nan ne Madrid sai ta da ta kuka da kanta ta ce a bata kayanta, nan kuma za ku ce ba su isa ba. Kun haɗa Saka da Rodrigo a cikin tauka tunda da ba tuntuni Arsenal tana da yakinin inganta wannan gurbi na ɓangaren hannun hagu Gurbin su Leandro Trossard da shi da Martinelli. Martinelli sai ya jira, sai dai kuma in zai kuma buga gurbin lamba 9 shikenan ya rufa kai ne asiri. Amma Rodrigo idan ya zo karɓi wannan wuri, magana ya riga da ya ƙare. Arsenal ta ce akwai ƙalubale. Bangaren maganin kuɗi shine inda ƙalubalen yake. Amma duk da haka tana da ƙwarin gwiwar cewa za ta kammala cefano ɗan wasa Martin Zubimendi nan ba da jimawa ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ƙungiyar ta Arsenal dai an bayyana cewa a daidai wannan lokaci inda yarjejeniyar ya makale shi ne yunkurinta na ganin cewa ita ma ta ɗan sauya fasalin kuɗi yadda za ta biya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad. Ba ta so ta dunkule kuɗin fansa da ke cikin kontragin sa euro miliyan 60 ta cusa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad. To kaga ka bar wa irin su Arsenal irin wannan abu. Arsenal ta ɗan yagi wani abu ta bayar wannan kakan, kakan gaba ta ɗan yagi wani abu ta bayar, irin su ne su manyu su ɗan yaga da yake abubuwan sai a hankali. Amma yanzu ƙungiyoyi irin su Real Madrid, ƙungiyoyi irin su Man City, Man City sai ta tsaya tana yagan wani abu tana baku. Wallahi City za su ware kuɗin duk da cuwa-cuwa suka yi suka kai kansu inda suke yanzu, amma za su zara kuɗin duka su biya. Ba wani saurin tsoro saboda akwai kuɗi alajin Allah. Money na wata in ji mutanen mu akwai su. To amma Madrid za ta kame kame kawai da Allah da Annabi. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewa tana nan tana ci gaba da aiki tukuru a kasuwa domin ganin cewa ta ci bano mai tsaron raga a daidai wannan lokaci. Akwai rahotanni da suke ci gaba da alakanta ta da cefano Joan Garcia na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol, kamar da rahotanni suka tabbatar daga ƙasar Spaniya. Arteta ya gana da manema labarai dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai lokacin da suke shirin tunkaran karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Mikel Arteta ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci ya yanke hukunci, ko in ce zai yanke hukunci dangane da jerin 'yan wasa da suke fama da rauni a cikin sansanin ƙungiyar, amma ya tabbatar da cewa Kai Havertz yana kan mataki mai kyau domin shirin tunkaran wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United bayan ya cikakkun atisaye a cikin sansanin ƙungiyar a 'yan kwanakin da suka gabata. Declan Rice, Leandro Trossard, Gabriel Martinelli da shi da Jurrien Timber, Arteta duka ya tabbatar da cewa su ma sun yi wani ɓangare na atisayen ƙungiyar duka dai a shirin tunkarar Newcastle United, kuma yana sa ran cewa nan ba da jima ba za su yanke hukunci ƙwarai da gaske dangane da waɗannan jerin 'yan wasa a ranar Asabar ɗin domin ya samu tabbacin shin wane ne da wane ne za su iya tunkarar wannan wasa, kuma su wane ne za su jira abinci tare da zama a gida ƙwarai da gaske saboda matsaloli da suke fama da shi na raunuka a cikin sansanin ƙungiyar, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga bakin wannan mai horaswa. Kakan wasa ta ƙare yayi, amma kuna buƙatar nasara a wannan kara domin ku samu kanku a mataki na biyu a wannan teburi. A wannan kakan Newcastle United ta doke Arsenal sau uku, sau biyu a gasar cin kofin Carabao gida da waje. Sun musu 2-0, 2-0. A gasar Premier, Alexander Isak ƙwallonsa guda ɗaya tak, ɗaya mai ban haushi a St James. Arsenal ta sha kashi. Dama ne a gare ku na ɗaukan fansa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wannan kara da za ku yi a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a wato ranar Lahadi mai zuwa. Bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal nan ba da jima ba a daidai wannan gabar. Magoya baya 670,000 alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar da cewar sun fita an yi bikin gabatar da waɗannan manyan kofuna da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta lashe a wannan kakan wasan, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Maganar Nura Walari ne ya ce domestic trouble. In ka kira Alhaji Aliyu Salihu Huta, maganar sa kawai yanzu ta ƙare akan maganar mamune masu kofuna. Abin da yake faɗa kenan. Yaro mai zamani ya ce ko yanzu kasuwa ta watse ɗan koli ya ci riba, tunda sun lashe kofuna guda uku a wannan kakan, kuma dukansu a shekara ta 2025, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Na ga wani Al-Mustafa Usman Sani ya ce shine shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a ɓangaren comment section. Waya baka? Ka je ka nemi shugaban magoya baya ainihi ya sa hali maka, in ba haka ba za a rubuta ma takarda. Yau sai kaga sammaci ya zo ofishinka da sanyin safiya saboda ba a sa hali maka baka ɗauki wannan sarauta daidai wannan lokaci. Ka nemi ba na ku gana. Yau amma dai magoya bayan Barcelona sun fita ƙwarai da gaske an yi wannan biki tare da su, ko shakka babu, na gabatar da waɗannan kofuna gabaki ɗaya. Duk 'yan wasan ƙungiyar suna wannan wurin. Lamine Yamal, Robert Lewandowski, Rafinha duka sun halarci wannan biki. Ronald Araujo tare da ainihin kaftin ɗin ƙungiyar Marc-Andre ter Stegen duka sun kasance a wannan filin biki domin Barcelona ta gabatar da kofunan ta guda uku a wannan kakan ga magoya bayan ƙungiyar bayan ta lashe su ƙwarai da gaske tare da taka rawar gani a manya-manyan gasanni, musamman gasar cin kofin La Liga da gasar cin kofin Copa del Rey da ma Spanish Super Cup din a ƙasar Saudi Arabia da suka ja kungiyoyi zuwa wannan gasa suka binne su ko shakka babu. Nasara dai ta tabbata ne a gasar cin kofin La Liga bayan ƙwallo da ɗan wasan Lamine Yamal da tallafin da ya bayar ƙwarai da gaske a ƙarshen wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol. Wanda ya iya iya ne. Eh, ka iya ka huta ƙwarai da gaske, matashin ɗan wasa mai shekara 17.
Lamine Yamal ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci yana da saƙon da yake da shi da zai ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. A daidai lokacin da sauran 'yan mintuna kaɗan a fara wannan biki ya ba da wannan saƙon. Yace gwanda a gaya musu ma ba su ga komai ba tukuna. Yace a gaya wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, yana jaddada musu cewa a daidai wannan lokaci wannan abin da ya faru a wannan kakan shine mafari. Wannan shine mafari kawai suka ba magoya bayan ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Ya ce tabbas ba a gajiya da samun nasarori, kuma shine abin da za su dasa a cikin zukatan magoya bayan ƙungiyar, saboda sun shirya domin ganin cewa sun ci gaba da yaƙin neman lashe kofuna ƙwarai da gaske a 'yan kwanaki masu zuwa. Da bayanin da wani ya min da safe, ya ce wai ya je gidan kallo ya ga yara 'yan shekara 13, 'yan shekara 12, 'yan shekara 10 duk sun je kallon karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol. Ya ce duk wannan Lamine Yamal ne ke jawo su, yana kasu cikin sansanin ƙungiyar, saboda yanzu ya riga ya buɗe shafin yara ne a cikin sansanin ƙungiyar wanda ba su ma kai matakin a ɗora dokoki a kansa a nahiyar Turai ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga bakin wannan bawan Allah. Ya ce masa wallahi kai dan duniya ne, billahi lazi. Ya ce masa wallahi dan duniya ne. Ki to me kawo wani lissafin matasan yan wasa? Kasa yaran yanzu fa yanayin ƙungiyar da suka tashi ga suna bala'i su za su goyi baya. Kuma yanzu irin ƙwallon da Malik ya buga kawai in dai ka kalle shi, kamar yadda na ga wani bayani ya ce, kuma matsalar shi ne shi baya ɓata rai. Kullum duk wanda ya haɗu da shi dariya yake. In an tashi a wasa kuma zai je gida ne kawai ta rawansa, hankalinsa a kwance, ba ma abin da ya dame shi, ba shi da wata damuwa ko na minti guda. Szczesny mai tsaron ragar ƙungiyar, wanda ana iya cewar wata ɗan 4, 5, 6 ko in ce wata 8 haka da suka gabata, yana birnin Marbella a ƙasar Spaniya yana shan sigari hankalinsa a kwance. Yanzu ya da lashe kofuna uku, gashi sai banka sigari wuta kawai ke. Ina ga maka tun daga ɗakin canja kaki shan sigarinsa har aka je wannan biki na gabatar da wannan kofuna a gaban magoya bayan ƙungiyar. Szczesny ya bayyana cewa yana fatan Lamine Yamal zai lashe kyautar Ballon d'Or a wannan kakan wasan, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga bakin mai tsaron ragan. Yace to Szczesny, muna fatan wannan bayani naka ya tabbata. Yawwa, dan da na bincika alkalmar ƙididdiga, na ga gasar cin kofin La Liga duk gasan ba wanda ya kai shi ba da tallafin zira ƙwallo. Hasali ma ba mai tallafin zira ƙwallo 10 a wannan gasa. Yamal yana da 13. A kakan wasa ta bana Lamine Yamal wa Barcelona kawai yana da tallafin zira ƙwallo 25 yanzu haka. Ya zira ƙwallaye ɗaiɗai har guda 17. Nace kai, wannan yaron ba shi ne ake coro baya cin ƙwallo ba, ina ya samu ƙwallo 17? A tsakani da Allah ne, a ina ya samu ƙwallo har guda 17 a wannan kakan? To dai na sani duka, kuma gudumawa ce da ya ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ita kaɗanta, kamar alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Kusan me, mu ɗunguma kawai mu goyi bayan Inter Milan a wasan ƙarshen nan. Ba matsala. Eh, ku manta da maganar sun cire ku. Idan aka doke PSG a wannan wasan, maganar Usman Dembele lashe gasar zakaru an binne ta. Magana ya riga da ya ƙare. Za a dawo ne kuma a yi fafutuka tare da yaƙi ƙwarai da gaske. Sai mu fita kawai mu ce Lamine Yamal ya lashe. Na ga ita kanta mujallar Ballon d'Or ɗin sun wallafa faifan bidiyon Lamine Yamal yana ta bayani akan sa. Nace yawwa yawwa, ɗaya mafarin irge, mu je zuwa kawai a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Ku ji tsoron yaron nan, shekararsa 17 ne kacal, ba a ma ji ko ina ba tukuna. Bayanai sun tabbatar da cewar yarjejeniya ta kammala a daidai wannan gabar tsakanin Hansi Flick da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Abinda ake dako kawai shine sanarwa a hukumce na cewar ya sabunta kontraginsa a cikin sassanin wannan ƙungiya zuwa shekara ta 2027, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To shugaban ƙungiyar a nasa ɓangaren, Joan Laporta, ya tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci sun fara wani abu a cikin sansanin ƙungiyar. Ya ce akwai abin da suka fara, kuma yana sa ran cewar ƙwarai da gaske abin da suka fara ba za su tsaya ba, ya kamata su ci gaba da shi ne domin ganin cewar sun ceto wannan ƙungiya. Ya bayyana cewa sun riga sun ceto ƙungiyar ma yanzu haka. Ya kamata su ci gaba da wannan aiki ne kawai daga inda suka tsaya. Ya ce gaskiya dai Laporta, maganin ka gaskiya ne. Dan idan kai la'akari da matakin da ya zo samu Barcelona, har Barcelona ta kai matakin da ta samu ƙarfin ɗauko mai horaswa irin Hansi Flick. Babu kayan aiki, Hansi Flick ya lashe kofin da ya lashe duka. Wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru, gasar La Liga, Copa del Rey da Spanish Super Cup duka aljihun Barcelona. Ya kamata su ci gaba. A bar su kawai su ci gaba da aiki ƙwarai da gaske, saboda sun faro abin da bai kamata a dasa masa aya ba. Yanzu in ka lura ma masu zage-zage su Victor Font sun yi shiru, su Josep Maria Bartomeu da yaransa kowa ya yi shiru, saboda lissafin ya hau kan matakin da ya dace. Ɗan ƙwallon suna ƙwallo, dama abin da ake buƙata shine nasara a filin wasa. Ko me yake faruwa a bayan fage, in dai har ƙungiya tana samun nasara a filin wasa, ba za ka taɓa jin wani bayani ba. Abinda Joan Laporta ke cin riba kenan a daidai wannan lokaci, yasa yake ganin cewar ƙwarai da gaske duk ranar da aka tsaye da zaɓe, su Nura Wala da za su jefa masa ƙuri'a a cikin sansanin Barcelona, su yaro mai zamani da shugaban magoya baya bana a daidai wannan lokaci. Eh, lissafin su kenan gabaki ɗaya cikin sansanin ƙungiyar su Babangida Dida da su Yazid Ahmad na Barcelona da ƙasar Algeria.
Duk ku shirya jefa ƙuri'a. Zaɓe ya kusa a shekara ta 2026. To makarkare ta a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan lokaci, tunda bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Liverpool ta kulle yarjejeniya. Yawwa, ko in ce tana dab da kammala kulle yarjejeniyar cefano Jeremy Frimpong a daidai wannan gabar. Bayanan sun tabbatar da cewa a ranar Juma'an da ta gabata ma dai tattauna ya gudana ta hanyar da ya dace, kuma ana sa ran cewa nan ba da jima ba za a ji labarin yarjejeniya ta kullu da Jeremy Frimpong ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool kamar da bayanai suka tabbatar. Bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tana iya yunkurawa ne a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa domin cefano sabon ɗan wasan baya ta tsakiya, tunda akwai alaman tambaya kan makomar ɗan wasa Ibrahima Konate. Ga ɗan wasa Jarell Quansah da Newcastle United take zoci, shi ma ana ganin yana iya ɗaukar jakar sai adabo da wannan ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Kuma tana ci gaba da bibiyar lamarin a cikin kasuwa, saboda bayanan sun ce Liverpool dalilin da yasa ta gana da Florian Wirtz shine ta tabbatar wa duniya cewa a duk lokacin da aka samu wani dama a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa ta kasance babban dama ne da ƙungiyar za ta ci riba, tabbas za ta yunkura domin ganin cewa taka 'yan wasan da suka dace sun zo sun cike wannan gurbi a cikin sansanin ƙungiyar tare da inganta ta kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace awo, dama kun san Wirtz ya fi ƙarfin ku, kun san dama Florian Wirtz ba sa'an ku ba ne, kawai dai kun yunkura ne saboda ku nuna duniya cewa za a iya taka tare da ku. Yace to ai ihu a bayan hari aikin banza kuka yi, tsakani da Allah aikin banza ne inda ba ku same shi ba. Wato Martin Zubimendi gashi ya je Arsenal, kun gagara gamsar da shi ya amince da tayin ku, sai kuma waye ne za ku kawo? Za mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Liverpool. Kai a daidai wannan lokacin ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.